Bayan tsawon lokaci da aka samu ana ta taɓurza tsakanin 'yan jam'iyyar APC da 'yan NNPP, a ƙarshe kotun jihar Kano da ke Miller Road ta tabbatar da cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Kano. Hakan ya biyo bayan wasu abubuwa muhimmai da suka faru a kotu a yau ɗin nan. Ga kaɗan daga cikinsu.
Wanda mutane na tabbata gobe sun tashi za su tashi da baƙin ciki. Abin da aka zaɓa musu suka zo suka zaɓa da kansu ba za a ba su ba a wannan zamani, a wannan gwamnati. Kuma suna so a zauna lafiya. Ƙarfa-ƙarfa yanzu gobe za su ce za a yi hana kowa fita. Saboda haka za su danna kowa sai abin da suke so, sai wanda suke so a dimokuraɗiyya, ba mulkin soja. Tun da nake ban taɓa ganin irin wannan abin takaici.
Abu na farko shine korar 'yan jarida tare da hana su shiga cikin wannan kotu. 'Yan jaridu sun yi gangami a wannan kotu daga gidajen talabijin da rediyo daban-daban domin ɗaukar rahoton abin da ke wakana a cikin wannan kotu. Sai dai jami'an tsaro ba su ba su damar shiga cikin wannan kotu ba.
Ai na ji ina kwanan ku ka mun shiru.
Ke fa 'yan jarida ce ba, ya kike mun tuhuma ne, ya kike tuhuma ta ne?
Ya ba zan tuhume ka ba.
Wallahi tallahi ba.
Kira mana.
Kawai sai yake ce mun ai auren ne na gan shi a shiga. Ya ce wallahi ba sai.
Wasu dabbobi da suka dinga yi mana.
Su suka cika kansu ma da wasu ma ba su zo ma suka sa. Rayuwa ce a ce kuna kuɗi biyar, wasu suna kwance a gida, ku rubuta sunan su cewa an yi kewaye.
Bayan alkali ya fara sauraron ƙara, abu na farko da ya fara ɗaukar hankali shine yanda lauyoyin Abba Kabir Yusuf suka nemi a kori wannan ƙara. Ita kuma kotu ta rufe ido da toka ta ce sam babu abin da zai sa a kori wannan ƙara, dole ne sai an binciki ƙorafin kowane ɓangare. Muhimmin abu na uku shine tuhumar da lauyoyin Abba Kabir Yusuf suka yi game da wanda ya lissafa ƙuri'un, inda suke zargin cewa yana marawa ɓangaren APC bayan. Muhimmin abu na huɗu da ya ɗauki hankali shine ƙorafin da jam'iyyar APC take da shi na cewa Abba Kabir Yusuf bai cancanci zama gwamna ba saboda ba cikakken ɗan takarar jam'iyyar NNPP ba ne, kasancewar an yi wasa da hankali a cikin sunayensa. Ƙarshe kotu ta tabbatar da wannan koke, ta tabbatar da wannan ƙorafi cewa Abba Kabir Yusuf bai zama cikakken ɗan wannan jam'iyya ba. Muhimmin abu na biyar wanda ɗauki hankali cikin wannan batu shine batun ƙuri'u waɗanda ba su da stamfi da wasu ƙuri'u da ake zargin cewa an tafka maguɗi a cikin wasu ƙananan hukumomi. Wannan ita ce gaba mafi girma da tafi ɗaukar hankali, kuma ita ce hujja babba da 'yan Gawuna suka riƙe tun gabanin shiga wannan kotu. Bayan nan kotu ta tafi hutu na minti 10. Bayan an dawo daga hutu sai shari'a ta ci gaba da gudana. Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da ku saurara waɗannan bayanai da muka yi muku, bayanai ne a dunkule, babu bayani da ya fito filla-filla game da abubuwan da suka faru, kasancewar ba a bar 'yan jaridu sun shiga ciki ba. Insha Allah ta'ala bayan nan idan wasu bayanai sun fito filla-filla game da abubuwan da ke faruwa za mu gabatar muku da su. A ƙarshe alƙali mai sauraron ƙara ta yanke hukuncin cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine wanda ya lashe gwamnan jihar Kano. Wannan shine abubuwan da ya faru ƙarshe, shine abin da gaba ɗaya al'ummar Najeriya suka mai da hankali wajen su saurara. Kasancewar idan ta yanke hukunci ta ce ga wanda ya ci, shin waɗanda aka bawa wajen yin murna za su gudanar da murna ta hanyar da ta dace? Waɗanda aka ce ba su aka bawa ba, wani irin matakai za su ɗauka? Za su yi zanga-zanga, za su yi fashe-fashe da lalata kadarorin gwamnati? Kada hakan ya tada hatsaniya tsakanin masu murna da masu baƙin ciki. Hakan ce ta sa tuni gwamnati ta jibge jami'an tsaro tsakanin sojoji da 'yan sanda a cikin jihar ko ina kaje. Haka zalika 'yan sanda suka ƙara jaddada cewa fa matuƙar wani fito ce zai yi ɓanna ko zai yi ta'addanci, ba shakka jami'an tsaro za su ladabtar da shi.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Gamayyar jami'an tsaro a jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Usainu Gumel sun shirya tsaf domin tabbatar da cewa wannan shari'a da za a zartar da hukuncinta gobe 20 ga watan tara na wannan shekara ta 2023 an yi komai lafiya an kammala lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSI Nura Musa Ya'u, jami'in hulɗa da jama'a Na hukumar kula da shige da fice ta ƙasa reshen jihar Kano. Muna kira ga al'ummar jihar Kano, muna kuma godiya gare su dangane da goyon baya da suke bawa gamayyar jami'an tsaro a kowane lokaci. Mu sani kan cewa dukkaninmu kanmu a haɗe yake, sannan muna ƙara roƙo zuwa ga al'umma wannan jiha mai albarka da mu rungumi ƙaddara dangane da hukuncin da za a zartar a gobe Laraba. Mu sani cewa abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya zartar shine yake tabbata.
Assalamu alaikum, sunana DSC Ibrahim Idris Abdullahi, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta Civil Defense Reshen jihar Kano. To ku sani fa, duk wanda ya yi yunƙurin tayar da husuma ko kawo tashin hankali, jami'an tsaro za su yi maganinsa, domin za su tabbatar da cewa sun cafke shi tare da tabbatar da cewa doka ta yi aiki a kansa. Babu wanda jami'an tsaro za su ɗaga wa ƙafa ya tayar da hankalin al'ummar jihar Kano bayan an bayar da wannan hukunci.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana ASN Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa reshen jihar Kano. Muna kira ga al'ummar wannan jiha, musamman matasa, da kada su yarda wasu su yi amfani da su a lokacin wannan shari'a wajen ba su miyagun ƙwayoyi domin kare wasu manufofinsu marasa kyau. Babu shakka amfani da miyagun ƙwayoyi a lokacin wannan shari'a zai iya haifar da tarzoma da kuma tashin hankali, wanda hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana AC Musbahu Lawan Kofar Nasarawa, kakakin gidan ajiya da gyaran harshen jihar Kano. Kira ga jama'a su kasance masu bin doka, domin bin doka shine zaman lafiya. Duk wanda ya karya doka, doka za ta yi aiki a kansa. An tanadi gidan ajiya da gyaran hali domin waɗanda suka karya doka. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Ko shakka babu, wannan wuri da za a zartar da wannan hukunci, wato ba a so a ga mutane a waɗannan wuri har sai iya wanda wato an riga dama an tantance su za su je wannan wuri. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.
Da ka yan siyasa, ku yi hattara, ku ji tsoron Allah, ku sani za ku mutu. Ba ku da garantin idan kun samu mulkin a yau za ku ƙare. Ba ku da garantin cewa in kuna cikin mulkin wata fitina ba za ta same ku ba. Komai na iya faruwa. Allah zai iya baka mulkin sai ya ƙwace maka rayuwar. Allah zai iya zama ba a rantsar da kai ba. Allah zai iya baka mulkin kuma sai ya ɗauke maka hankali ya mai da kai surkududu. Ga irin abin da ya faru da ɗan baba sun tai, shaida ne a gare ku. Da mulkin da komai Allah ya mai da shi gwamna ne, amma bulumboti ake sa masa a baki, ya koma jinjiri. Mulkin ake ɗaura masa a duwawansa, zubar kashi yake ko da yaushe, dalalar yawu yake, kuma sunansa gwamna. Inda a ce za a dawo masa da lafiyarsa ya sauka daga kujerar, Allah zai iya. Amma kila ya bi ta hanya ce ta duk wacce ya ga dama dan ya ɗare kan kujerar ko dan ya tabbata akan kujerar da zalunci da haramba da babakere da cuta da ha'inci. Amma Allah subhanahu wataala shi kuma ya nuna masa shine mai iko, shine mai yi, kayansa ne. Da haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron zuga 'ya'yan talakawa muna cewa wai za a yi jihadi ko kaza ko kaza kaza. Wannan kalma ce ta ƙarya, ta ha'inci, ta zalunci. Babu maganar jihadi tsakanin musulmi da musulmi. Duk abin da zaka faɗa na tashin hankali da fitina tsakanin musulmi da musulmi sunansa fitina. Inna ma hiya fitnatuka tudillu biha man tasha. Fitina ce. Idan Allah madaukakin sarki ya so ya batar da wasu, sai kawo irin wannan fitina. To da ka iyaye masu albarka, samari ɗan uwana matasa masu tunani, wanda kuke da sa ran gobe da jibi da gata, kar ku yadda waɗanda suka samu yau su ɓata muku gobanku da jibinku da gatanku. Ku ne kuke da ƙarancin rayuwa, ku ne kuke da damar ku yi karatu yanzu, ku ne kuke da ƙwaƙwalwa wa tsakakkiya, ku ne kuke da shirin ku yi aure, ku hayayyafa, ku gina iyali. Da yawansu su sun gama wannan, sun wuce wannan, sun yi karatuttuka kyauta a makarantun gwamnati. Mu yau sun sassace kuɗaɗenmu, da kuɗinmu ba ma samun ilimin. Sun sha magunguna a asibitittukan gwamnati kyauta, da yawansu sun zo sun sace mana kuɗi. Mu yau da kuɗinmu ma ba mu da asibitin da za mu je, babu kayan aiki. Sun samu biyan buƙatarsu, sun yi kaza, sun yi kaza, amma har yanzu ba su haƙura ba, amma har yanzu hankalinsu bai kwanta ba. Ƙoƙari suke sai sun lalata al'umma, ƙoƙari suke sai sun ha'inci 'ya'yan talakawa dan kawai biyan buƙatunsu na ɗaiɗaiku. Da haka da wannan nake jan hankalin iyaye masu albarka da yayye da dukkanin wani mai faɗa aji a kowace unguwa, a kowane gida, a kowane family, ka ja kunnen 'ya'yanka da waɗanda Allah ya ɗora maka nauyin ka kula da su, Dangane da sha'anin zaman lafiya. Kada ka yadda wani gurɓatacce bara gurbin ɗan siyasa ya kira ‘ya'yanka ko ‘yan uwanka ko waɗanda suke ƙarƙashin ikonka, ka zira musu ido ka ce ai ba komai, ra'ayin siyasa ne, su je a kashe su a banza, ko su je su yi abin da hukuma za ta kama su, wannan ɗan siyasa ba za a gan shi ba. Kai za a barka da zuwa kotu, kai za a barka da zuwa wajen 'yan sanda, kai za a barka da belin yadda za ka fito da ɗanka ko ɗan uwanka. Da haka maganin kar a yi, kar a soma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Kuma ku kiyaye fitinar da in ta zo ba iyakan ku za ta tsaya ba. Idan ma ka ce ra'ayinsa ne na siyasa a bashi ya je yayi, to idan bala'i ya taso fa shi bala'i bai san waye jawo shi bai san wanda bai jawo ba. Kana zaune a gidanka in fitinar ta kuke, harshashin bindiga zai zo ya cin maka. Baka ji ba baka gani ba, kai dan kasuwa ne, in gari ya kace ne kasuwar fa ba za a buɗe ba. Baka ji ba baka gani ba, in kai ma'aikacin gwamnati ne, in gari ya kace ne aikin fa ba za a je ba. Kuma ba wai tunanin aiki ba za a je ba ka ce to ai mun samu hutu, ai dai za a biya mu albashi. Ba ka da garantin bankunan za su zauna lafiya. In aka ƙone bankunan da kuɗaɗen suke ciki, da dai za a biya ka? In ba a buɗe kasuwar ba, ina za ka je ka samo wa iyalanka abinci? Kuma a wannan baƙin yanayi da muke ciki, an je kasuwar ma ana zaune lafiyar ba a samo abincin ba, to ina kuma in ba a je ba? A wannan mummunan yanayin da muke ciki, asibitittuka ba sa iya biyan bukatunmu na rashin lafiya, to ina kuma ana cikin tashin hankali. Ya kamata mu yi wa kanmu da kanmu tunani, mu yi wa kanmu da kanmu hangen nesa. Ra'ayin siyasa da bambancin ra'ayin siyasa ba hauka ba ne ba. Da haka dole ne manya masu hankali da tunani su fito su tsawatar wa mahaukata, su fito su tsawatar wa marasa ji, domin kar su kai musu baro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan masu hankali ba su rinka tsawatar da mahaukatan cikin ku ba, to bari ku ji irin abin da zai faru. Kamar misalin matafiya ne a cikin jirgin ruwa, wasu suna sama, wasu suna ƙasa. Kun ga wanda suke ƙasan jirgin ruwa, ma'ana hawa na ƙarƙashin ƙasa, can ƙarƙashi, su suka fi kusa da ruwa. To amma a ƙa'ida in dai suna son su sha ruwa sai sun tattako sun hayo sama sannan su ɗiba su koma. To idan suka yi mummunan tunani sai suka ce to mu ga mu a kusa da ruwa, amma kuma mu ruwa yake ba wahala, kullum sai mun sha wahala mun je sama, bari kawai mu dan huda ruwan jirgin ruwan nan mu rinka samun ruwa ta sauƙi, ba sai mun rinka cutar da na sama ba. Manzo Allah ya ce to in na saman nan suka ce suka ja baki suka yi shiru suka ƙyale su, suka je suka huda jirgin ruwa, to in ruwa zai cinye su, zai ci na ƙasan, zai ci na sama. Da haka dole ne mai hankali in ya ga za a yi ba daidai ba ya fito ya tsawatar. Ko ba komai ka kuɓuta a wajen Allah, ko ba komai in an je lahira Ubangiji ba zai ce dan me ana ba daidai ba ka ja baki kai shiru. Allah ya sani kayi abin da kake iyawa, al'amarin Allah kuma ya gudana kamar yadda ya so ya kaddara. Da haka ya ƴan uwa, kada mu zamo masu shiru idan mun ga ana yin ba daidai ba, kada mu zamo kuraman shaytanu, domin as-sakitu anil haqqi shaytanun akhras. Duk mutumin da zai ga ana ba daidai ba ya ja baki ya shiru, to kurman iblishi ne. In uba ne ya zira wa ƴaƴansa ido, ya zama kurman iblishin uba. Idan wani shugaba ne ya zira wa ƴaƴansa ido, mabiyansa ido, to ya zama kurma kuma iblishin shugaba. To haka nan in limami ne ya zira wa mamunsa ido, ga wata fitina ta tunkaro, bai faɗakar da su ba, bai tsawatar da su ba, to ya zama kurma kuma iblishin limami. Da haka kowanmu ya je yayi addu'a, mu roƙi Allah ya ba mu kyakkyawan mafita, ya ba mu kyakkyawan makoma, ya sauƙaƙa mana ƙuncin rayuwa. Shugabanninmu Allah ya shirya mana da su, Allah ya sa tausayi a zukatansu, Allah ya sasanta mana tsakaninsu, ya fahimtar da su junansu, ya zaunar da mu da su baki ɗaya lafiya. Amma tashin hankali da tunzuri da maganganu na rashin zaman lafiya, to bai kamata ba a rinka jin su daga bakin shugabanni. Bai kamata ba kuma in suka yi a ce a zura musu ido saboda su shugabanni ne. Wannan cin amana al'umma ne. Allahn da ya yi mu ya yi ku, shi ya ɗora mana ka'ida kuma ya ce mu bi, kuma bai yajje mana mu muku biyayya ba cikin abin da yake saɓansa ne, amma ya umarce mu mu muku biyayya cikin abin da yake ba saɓon ba ne a gare shi. Tashin hankali da fitina wannan ko shakka babu saɓon Allah ne. Da haka lallai lallai shugabanni su tsawatar, su faɗakar, su yi jan kunne ga dukkanin waɗanda suke yin irin wannan. Kuma muna kira da babban murya ga shugabannin tsaro na wannan jiha tamu da ma na ƙasa baki ɗaya, waɗanda suke magana da tutiyar tashin hankali cikin al'umma, musamman cikin 'yan siyasa irin wannan lokaci, bai kamata a zura musu ido ba. Ya kamata a kira su, a tsawatar musu, a yi musu faɗa.
Su yi maza maza su janye waɗannan miyagun maganganun da suke faɗa wa al'umma, domin su mabiya mahaukata ne game da shugabanninsu. Mabiya sau da dama suna ganin abin da shugabanninsu suke gaya musu shine daidai. Wani mabiyin bai san cewa shugaban nan shigo shigo ba zurfi yake masa ba. Idan fitinar ta tashi ba za ka gan shi ba. Hasali ma lokacin da yake maka huɗubar tsiyar baka ga 'ya'yansa ba, lokacin da yake maka huɗubar tsiyar baka ga matarsa ba. To da haka wannan cin amana ce ta al'umma. Allah madaukakin sarki ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya.
To a ƙarshen muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gabdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.